To, kamar yadda kuka gani, sai malam ya ce alƙa'ida, ga wata ƙa'ida. Kamar yadda ya saba a wannan littafin na nahawu, duk babin da muka gama za ka ga zai kawo maka wata ƙa'ida, wato wani rubutu wanda bai wuce layi biyu ko layi uku ba, wanda shi wannan layi ukun so ake ka haddace, domin a wannan layi ukun zai maka bayani da za ka gane gaba ɗaya karatun nan da muka yi. Duk wannan karatun da muka yi kusan shafi guda ko shafi biyu, wannan ƙa'idar da za mu karanta wacce bata wuce layi uku ko layi biyu ba, za ka ji ta tattaro duk abin da aka koya ma. In ka haddace ta, to shi kenan, ko jarabawa aka zo yi ma a nahawu, kana tuno wannan ƙa'idar za ka ba da amsa cikakkiya, ba sai ka karanta wancan karatun mai tsayi ba. Malam ya ce alƙa'ida, ga ƙa'ida: alkalimatu salasatu anwa'in. Su kalmomi nau'i uku ne. Kalmomi a Larabci nau'i uku ne. Kaman ka tambaye shi, malam, wani nau'i ne guda ukun? Sai ya ce maka ismun wa fi'ilun wa harfun. Shine suna da kuma aiki da kuma harafi. Da yawa dama a kowane yare haka ne. Sai ya ce, kaman kuma ka tambaye shi, to tunda ka ce kalmomi uku ne, suna, aiki, harafi, kaman ka tambaye, to yi min bayanin kowanne, ya zan gane shi cikin guda ukun nan? Sai ya ce maka fal ismu, to shi suna, yanda zaka gane suna, kullu lafazin, dukkan wani lafazi da za a furta shi da Larabci, yusamma bihi insanun aw hayawanun aw nabatun aw jamadun aw ayyu shay'in akar. Duk wani lafazi da za a furta shi ya zama ya ambaci mutum ne ko dabba ko tsirrai ko daskararrun abubuwa, to duk lafazin da in an furta shi wani abu ake kira da shi, to wannan lafazin shi muke kira suna. Kaga ya baka amsa. Sai ya ce maka wal fi'ilu, shi kuma idan kana son ka gane meye aiki, sai ya ce kullu lafazin, dukkan wani lafazi, ya dullu ala husuli amalin fi zamanin kasun, wato dukkan wani lafazi da yake nuni da faruwar wani aiki a wani lokaci keɓantacce, shine fi zamanin kasin. Wato duk lafazin da idan an furta shi nunawa yake cewa an yi wani aiki a wani lokaci keɓantacce, to shi ake kira fi'ili, aiki. Kamar misali a ce maka yana hawa, kaga nuna maka yake yi ana yin wani aiki a yanzu. Ko kuma a ce maka ya hau, kaga nuna ma yake an yi wani aiki a ɗazu da ya wuce. Ko kuma ya nuna maka zai hau, kaga nuna maka yake yi za a yi wani aiki a lokaci mai zuwa. Shi yasa ya ce shi aiki kawai kana gane aiki ne kawai in an furta wani lafazi wanda yake nuni zuwa ga wani aiki da zai faru ko ya faru ko yake faruwa a wani lokaci. Sai ya ce wal harfu, shi kuma harafi, kullu lafazin, shine dukkan wani lafazi, la yuzhiru ma'anahu, wanda baya iya bayyanar da ma'anarsa kamilan a cike, illa ma'a gairuhu, sai in an haɗa shi da wani, to shine harafi. In an tambaye ka mai harafi, sai ka ce harafi yana nufin duk lafazin da shi kaɗai ba zai iya ba da ma'ana ba sai ya shiga cikin jumla. Kamar me kenan? Kamar irin lafazin fi, ala, man, min, lam, lan, hal. Kaga duk wannan lafaza ne wanda duk wanda ka ɗauka shi kaɗai ba zai baka ma'ana ba. Kawai mutum ya zo ya same ka ya ce hal, kaga bai tambaye ka komai ba, ya ce maka dai hal. Ko mutum ya zo ya same ka ya ce maka ala, duk malam ya ce waɗannan lafaza ne waɗanda su kaɗai ba sa iya ba da ma'ana, sai an haɗa su cikin jumla suke ba da ma'ana. To wannan ita su ake kira harafi, dan su kaɗai ba sa ba da ma'ana. Da haka dai a taƙaice wannan shine ya kawo ƙarshen wannan babi da muka karanta na ajza'ul jumla. Duk wanda yake son ya ringa bibiyar wannan karatu namu da ire-iren karatun da muke na mustalahul hadis, wato ilimin da ake tantance wato hadisai da'ifai da sahihai, yanda zaka gane ya ake gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ko karatun Larabci.
ko karatun wato tauhidi, ko karatun hadisi, ko karatun kaza, ko irin waɗannan karatun. To duk wanda yake son ya ringa bibiyar irin waɗannan darussa da muke yi cikakkunsu, a yi shi da su, ya fahimci ilimi, ya zama ɗalibin ilimi, to ya ringa bibiyan mu akan wancan channel ɗin ko wannan channel ɗin mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Gashi nan akan YouTube. In ka je YouTube za ka ga channel ɗin mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Wannan channel ɗin in kai searching ɗinsa sai kai subscribing, za ka iya ganin karatuttukan da muka yi tunda ba mai nisa ba ma. Wannan darasin bai wuce na uku ko na huɗu ba, sai ka bibiyo ka zo a fara da kai don ya zama cewa kana gane komai. Ko kuma ka bibiyi sauran littattafan da muke yi, ko kuma abubuwa da muke ɗorawa da suka shafi rayuwa kamar koyon sana'a, koyon kaza, koyon kaza, koyon kaza, koyar da zamantakewa, zaman aure kaza da sauransu. Don haka dai a taƙaice wannan samfur ne na irin karatuttukan da muke yi a cikin wancan channel mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Masu buƙata za su iya zuwa su shiga insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa, za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.